Sannan nadamu alama fata, wannan shi ke nuna ɗan adam mai kuskure ne. Kullu bin adama khata'i wa khairul khata'ina tawwabu. Ɗan adam duka mai kuskure ne, amma abin da Allah yake so ga masu kuskure su ne masu duba kuskuren su su tuba. Sun yi kuskure, sun yi ba daidai ba, su yi nadama. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah ya ce ku tuba gaba ɗayan ku mu'minai zuwa ga Allah domin ku samu rabauta. Da yake cewa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun, wanda bai tuba ba waɗannan su ne azzalimai. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ni kaina ina istighfari, ina yin tuba kullun sau 70, wata ruwayan sau 100, sau 70, sau 100. Za ga duk annabawan da suka gaya mutanen su istaghfiru rabbakum summa tubu ilai, ku nemi gafara Allah ku tuba zuwa gare shi. Shi istighfari neman a yafe maka wanda kai ne, shi kuma tuba barin abin da kake yi ne. So ba zai yi a ci gaba da yin istighfari babu tuba ba. Dole tuba yana tare da istighfari. Ba za ka zama kana cikin aikata sabo kuma kana cewa na tuba ba. To ka tuba daga me? Tuba shine na daina, istighfari kuma a kankare min wanda ne. Saboda haka sai shi a sa ga suke zuwa guda biyu, istaghfiru ku summa tubu ilai, ku nemi gafar, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Astaghfirullah, astaghfirullah, dama akwai alifin sinun ta'un yake nufin neman gafara. Ka gani, tubu kuma taba ya tuba, taba ya tubu, ka koma, ka daina. Shi sa ke cewa shuruɗin taubatin nadamu alama fata, sharaɗin tuba a samu nadama akan abin da ya gabata. Saboda haka wannan abubuwan da muka lissafa na imtisalil awamir wa shinabin nawahi, ashkur ala ni'am wa sabr ala masa'ib wa taubatu wa nadamu ala ma fat, waɗannan su ne alaƙoƙi guda biyar da suke sa mutum ya zama ganin girmansa ga Allah ya bayyana a nan, ƙaunarsa ga Allah ta bayyana ga a nan, kwaɗayinsa ga rahamar Allah a nan take bayyana, tsoronsa ga azabar Allah a nan take bayyana, bautawa Allah da ikhlasinsa a nan yake bayyana. Da haka waɗancan abubuwa guda biyar, waɗannan abubuwan guda biyar suke fassara su.